الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Shi kashin wannan magana ce ko? Ba a ƙarasa ta ba ko?
ثم إنك يا عمر بني الدنيا.
Tai. Waye isa ya fuskanci mai mulki da irin wannan magana? Thumma innaka ya Umar Bunayyar duniya.
بني الدنيا.
Ka fuskanci khalifa ko gwamna ko minista ko ka faɗa mishi wannan magana? Thumma innaka ya Umar.
يا سلام.
Ai sai dai in kai kana ɗan kasuwa ne, malami ne mai wa'azi, kuma kana kasuwanci ko kana da kuɗinka ko baka buƙata wajen kowa. Amma in baka dole sai ka rusuna, dole sai ka sunkuyar da kai, dole ne wannan, baka da yadda za ka yi. Ne shi ne tsari, iya tsarin kenan, aka riƙe kuɗi aka talautar da kowa. Da rayuwa da ake duk kowa ne, ko sarki ko gwamna ko ɗan kasuwa, sai an je an rusuna wajen malami, sai abin da malamai suka faɗa. To shine aka shirya yadda aka zo malamai suka fi kowa kwaɗayi da talauci. Kuma talauci dole malami shi ma yana buƙatar ya ji daɗi ko? Eh. Jin daɗi kuma sai ka samu kuɗi ko? Samun kuɗi kuma yanzu halin da ake ciki sai ka hada kai da 'yan siyasa. Saboda dukiyar ƙasa duk na hannunsu. In kana takamanka kasuwanci ce su karya kasuwanci, ya za ka yi? Takamanka noma sai a karya noman. Tun muna biyu ke, tun muna cikin Buhari, zamanin baya aka ce me ya hada soja ko ɗan siyasa da taki? Taki nawa ne ne? Na manomi ne, amma manomin yana so sai ya bi soja bariki ko sai ya je wajen ɗan siyasa. To ya za a yi kenan? Komai sai ya rikice, Allah ya sauwake. To wannan sai ya ce ya faɗi labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi labarin sayyidina Abubakar, sa'an nan ya faɗi labarin Sayyidina Umar. Ai an ji yadda suka yi. Sayyidina Abubakar a ba kai an tsallake Usmanu da Aliyu, aka je summa innaka ya Umar. Ai al-khalifatul khamis az-zahid kenan, Umar bin Abdul Aziz kenan. Cikin sarauta ya rayu, iyayensa duka gaba da baya da matansa da kowa da cikin sarauta. Yasa yana zamowa khalifa abin da ya fara kewace duk dukiyar da ya tara, gwalagwalan da kike ado da su ɗin nan duk dukiyar musulmai ne, ki dawo a saka baitul mali. Duk abin duk shine baya sa riga sai mai tsada a lokacin yana dan birni. Da ya zo ya zama khalifa kuma sai kaurace ma wayannan duka, tsumma yake sawa kamar sufi. Aka tambaye shi, da kana dan birni komai? Sai ya ce eh, lokacin ina hangen ina harin sarauta ne, tun da na samu sarauta kuma ba abin da raina ke so sai aljanna. Duk wani abin da zan nema kuma ba aljanna ba to na yi hasara ke. To shi yasa duk waɗannan jin daɗin sai ya mai da su. Ga abin da ya faɗa: thumma innaka ya Umar bunayyad duniya, ɗan duniya, ma'ana ɗan sarki jikan sarki, ɗan gimbiya jikar gimbiya, matan duk a tsakiya ya tashi shi na sarauta ɗin. Waladatka mulukuha, ko bai fito fi waladatka mulukuha wa alqamatka sadiyaiha, ma'ana shi a mama ya sha, ba taga ba haure ba haurowaye ba. Wana batta fiha, ka tashi a ciki. Taltamisuha mazannaha, kana neman ta inda za a same ta. Falamma wullitaha, kana nema kana yi, ka shiga wannan ka sa wannan, kuma ka gan shi in ka karanta tarihin sai ka yi mamaki. Kana samun abin da ake so duniyar kuma alqaitaha haisu alqaha Allah. Wai mai kenan? Ka jefar da ita inda Allah ya jefar da duniya, ka jefar da ita baya, ba ka damu da ita ba, ba ita kake buƙata ba. Kuma yanzu me yake buƙata? Aljanna. Hajartaha, ka kaurace mata. Wajafautaha, ina mana wajafautaha?
Duniya fa baki ɗaya. Sa'an nan wa qazartaha, ka kyamace ta, baka sai sun illa ma tazawwata minha, sai dai abin da gwargwado abin da zaka ci. Lokacin fa daga kaji sai abinci masu daɗi. Yana zamowa khalifa sai aka zo daga ɗan wake sai rama sai zogale sai menene. Wata mata da ta san shi, wata tsohuwa da tijuwa, ta zo ta gani, Umar, me mai da kai haka? Ya aka yi ka zama haka? Jikin shi duk ya fara, duk jikin shi ya zube, ya zagwanye, ba cin daɗi sai rashin jin mara daɗi. Ba za a so a taba dukiyar baitul mali ba. An fahimta? Ya shiga sa tsumma. In ka karanta tarihi za ka yi mamaki ya aka yi mutum ya iya yi haka. Kuma in imani ya yi ƙarfi a zuciyarka, ba abin da ba za ka iya yi ba. Falhamdulillahi allazi jala bika hubatana. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah, kai ne kai jagoranci, Allah ya fi mana laifukanmu. Wa kashafa bika kurbatana. Famdi wala taltafit, ka tafi kada ka yi waiwaye, muna tare da kai, muna mara ma baya akan wannan hali da kake ciki. Fa innahu la ya'izzu ala al-haqqi shay'un wa la yadhillu ala al-batil shay'un. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minati. Khutba ta kare kenan. Qala Abu Ayyub: fa kana Umar ibn Abd al-Aziz yaqulu fi shay'i: qala li Ibn al-Ahtam: imdi wa la taltafit. Ya ce mi imdi wala taltafit, haka ya faɗa min. Ba abin da bai yi ba. Umar bin Abdulaziz babban malami ne cikin hadisi, babban malami ne cikin fikihu, ya taba riƙe Madina kafin ya zo ya zama khalifa. Sai khalifa aka sa shi ya takura ma wani malami har sanyi ya kashe shi, ya mutu. Ta sa shi aka yi, ba shi ya ba lokacin, ba shi ne khalifa ba. Amma daga baya duk baki ɗaya rayuwarsa ta zo aka ce kai ne Umar bin Abdulaziz, kai ne wani ɗan wani, kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza. Sai ce in na zo ranar lahira me zan ce ma Allah game da wani? Sai an yabi aikin su duka, ya ce in na zo ranar lahira me zan faɗa ma Allah game da wani? Eh, sai hana shi bacci. Aka ce ai ba yin ka ba ne, khalifa je sa ka. Duk da shi ne, me zan ce ma wani? Na kiya mana, na sauka mana. Eh, na da ka gwamna an ce kai kaza, ba shi ka sauka ba? Eh, saukar tana wuya? Me yasa saukar take da wuya? Ba na karan ba na faɗa muku nan ba, ba ku gani ba a cikin midiya ba. Ingila kujera na biyu yana zuwa yana musu abin ranar da ya zo ya latti minti 5 sai ya yi mai minti 5 yana shigowa ya shiga ban haƙuri, na yi muku laifi, na yi muku jinkiri minti 5, mutane na da bukatunsu, na yi latti minti 5, shi yasa ban mutunta kujera ta ba, shi yasa na yi resign. A ka dawo, ka dawo, ya ce shi kenan an gama, na yi laifi, ban cancanci wannan kujerar ba. Ba karanta ba?
Haka akwai bidiyon ma.
Ba karanta ba? Eh? To arne ne ai, ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne. Shiriri ta ce kawai ta rayuwa. Shiriri ta ce kawai ta rayuwa. To an ga yadda ta kayata ko an da aka gama da wannan. To an gama da waɗannan matsaloli kenan har aka kai manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama. Tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya to mafarin wahalhalu kenan da rigingimu da tashin hankali da saɓani da rashin jin daɗin rayuwa. To shine sai ce babu ma akramallahu ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallama ba'da mautihi. Manzon Allah yana da wata mu'jiza bayan ya bar duniya. To shine sai ce qala haddathana Abu Nu'man qala haddathana Sa'id ibn Zaid qala haddathana Amr ibn Malik an-Nukari qala haddathana Abu al-Jawza Aus ibn Abdullah qala quhita ahlul Madinati. Naku ya ce qahata ko qahata ne ya ce ko quhita? Eh, Qahata ko wayansu haka yake zo. Kuhita ahlul Madinati qahdan shadidan. Bayan manzo Allah aka samu fari da kamfan rashin ruwa, aka shiga cikin wani hali ba daɗi. Fashakau ila Aisha, sai mutanen Madina suka zo suka faɗa ma Aisha radiyallahu anha ga halin da ake ciki, ya za a yi, ya za a yi. Faqalat, sai ta ce, unzuru qabran nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama faj'alu minhu kuwan aw kiwan. Eh? Kiwan da kuwan duk ɗayan kowanne kiwan da kuwan. Ila sama'i hatta la yakuna bainahu wa bain sama'i saqfun. Ku je kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a huda tsakanin kabarin zuwa sama ba komai, ba kariya, ba silin, ba komai da komai. Qala fa fa'alu, sai suka je suka yi abin da ta ce su yi. Famutirna mataran hatta nabata al'ushb, sai aka samu ruwan sama har sai da aka samu aka samu abin nan. Wa saminatil iblu hatta tafattaqat min ash-shahmi fasummiya amal fatq. Aka samu ruwa, aka samu ruwa, shine in abin da ya kafa hujja da shi kenan. Wannan bayan wafatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To maganganu da aka yi da yawa malamai kun gani rabi ko shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku, shafi huɗu, shafi biyar, shafi shida, shafi bakwai, shafi takwas, shi kenan saka a shiga wa'annan duk kiki kaka ake cewa. Suka ce ko mai za a faɗa, ai kowa ya san tusannu ziyaratul quburi, ba sunna ba ce ba? Suka ce to ai babu wani kabarin da ya kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Ya halatta a ziyarci kabarin wa? Kowa ne tusannu ziyaratul quburi, ba haka ba ne ba? To duk wani kabari da ka sani duniyan nan ya kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ziyarce shi ko ba za a ziyarce shi ba? To sai suka ce in kun yi amfani da nassi na cewa la tushaddu rihali illa ila thalathati masajid, masjid baitul maqdis, masjid hadha wa masjid haram. Sai ce eh, amma ai an ce za ka nika gari ka je ka ziyarci masallacin Annabi ko? Kana shiga masallacin Annabi kai tahiyatul masjid, shi kuma ka nufi ina? Sai ka nufi ina? Kabarin manzon ka je ka shiga masallacin Annabi ka yi tahiyatul masjid. Ina ake tahiyatul masjid, waje ko ciki? To ya kuma kace masallaci cikin me aka yi tahiyatul masjid? Yace kana idan da tahiyatul masjid sai kuma ka nufi ina? Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka faɗa suka kun ga shafi nawa? Kowa da hujjojin da yake kawowa, kowa da hujjojin da yake kawowa. Sa'annan kuma sai suka ce ai la tushaddu rihal illa ila salatu masajid, inda ake zuwa don a nemi ƙarin lada. Dalili masallatai uku ya faɗa. In kai Baitul Maqdis nawa zaka samu? In kai baitul masallacin manzo Allah nawa zaka samu? In kai masallacin Kaaba nawa zaka samu? Aka ce abin da ake nufi kenan. A ce in aka ce ba za a niki gari a je wani wuri ba sai a kashe zumunci. Ba za ka tashi ka yi tafiya ka je Kaduna ziyarar Hajiya Goggo ba, ya Kumbo ba, ya Dikko ba, ba za ka tashi zuwa ziyara ba. Ya ce duk wannan ya halatta ai. Me yasa ba a saka shi cikin wannan ba? Abin da ake nufi shine inda za ka je din ibada don samun ƙarin lada su ne wannan masallatai guda uku. In dai za ka yi karatu to za ka samu so nawa, so nawa kuna fahimta abubuwa ana zuwa ana gyara. Ba haka ba ne ba? Eh? An samu me? In aka nuna ma malaman da manya-manyan malamai, manya-manyan malamai na Ahlus sunna inda suka faɗa. Amma an ka karanta dama ka ce ba abin da ya wahalar da rayuwa shine nisfu nahwiyyin wa nisfu faqihin wa nisfu muhaddis. Ka karanta nahu dan kaɗan, kowa ya magana larabci sai ka kana da gyara.
Ka ɗan karanta fikihu kaɗan, lahallari ma baka kai ƙarshe ba, kowa ya zo sai ka ce ka karanta ɗan hadisi kaɗan, kowa ya zo ka ce ai ba ai da'ifi ne, ai menene. Haka aka ta bugawa, haka aka ta bugawa. Aka ce ai Shekul Albani ya faɗa cikin tawassul wal wasila wannan hadisi da'ifi ne kaza kaza. Sai aka ce eh, abin da yasa ya rauna na hadisin wane ne. Ɗauko ne littafin nashi kuma ka gani wannan ne su ka gani wane da aka ce ya ce nan da'ifi ne, can ya ce suka ne. Ya za ka yi? Ai sai ka zage dansa, sai ka yi karatu, sai ka bibbibi abubuwan da aka faɗa tukun ka iya ka zo ka zauna. Duk muna wucewa, ai akwai maganganu cikin wayansu hadisan. Abinda ake son ka fahimta shine malamai da suka gi suka yi wannan aiki ba daga bacci suka taso suka zo suka yi aiki ba fa. Ba daga bacci suka taso suka zo suka yi aiki ba. Tsantsan ƙaunar manzon Allah kenan, ya za ka yi ka kare shi? Wa'annan hadisai guda 100 kenan muka karanta fa a cikin mu'jizozin manzon Allah. Guda 100 shine wannan za mu karasa insha Allah yau. To guda 100 ɗin nan kaɗan kenan cikin hadisai. Akwai dalailun nubuwa lil Baihaqi, dalailun nubuwa lil Asfahani, dalailun nubuwa zaka ga hadisai dubanni ga sunan, duk abin da ya danganci karamomin manzon, daraja mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? In ka karanta wannan sai ka je ka karanta wannan. Da duk ba duk wannan taurin kan an yi su, duk ba wanda ba a yi ba. Da'afahu al-Albani, qala al-Albani, sai ka gama malami zai ce wa ma za qala ghairu al-Albani. Tambayan da zai maka kenan kawai, sai ka saurari ce shi kenan abinda ka karanta kenan kawai. An fahimta? In Imam al-Bukhari da darajarsa da komansa cikin hadisi aka zo aka yi littafi Awhamul Bukhari, littafi Awhamul Bukhari, Imam al-Bukhari yayi wahami nan, Imam al-Bukhari yayi wahami nan, Imam al-Bukhari yayi wahami nan. Eh? Al-kamalul mutlaq lillahi wal ismatu li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Amma duk wani malami da ka sani imamin na illa radda wa rudda illa sahibu hadha al-qabr. Eh. Eh. Eh? Ai ba zancen yadda ko rashin yadda ba ne. Ai ba zancen yadda ko rashin yadda ba ne. Abu ne gashi nan zube ai. Abu ne gashi nan ai. Mutane suna na ana ta wasu hahawar Albani, manyan malaman Misra shi suna jin zafi don me ake faɗa? Sai mu ce ai Albani ba cewa yayi aiki yayi ya zuba gashi nan. Wanda ke so ya zo ya irin aikin shi ma ya warware abin da ya faɗa. Amma kana zaune kawai ka ce a shekaru 50 baya zuwa yau ba duk duniya ba malamin da ya irin aikin da ya yi. Amma shi kenan sai a ce komai ya faɗa daidai ne. Yanzu na buɗe nan zan faɗa muku. Mun yi ta yaki ne dan shi da ɗan shi muka yi karatu, yasa ba ma son a ga kuskuren shi. Kuma ba ma gini akan kuskuren mu ce daidai ne. To shi kenan shi kenan mu ai kuskure ka ce daidai? Sunna kenan?
La la, kungiyanci ne.
An yi daidai kuma ka ce kuskure? Inda ce Sheikhul Albani bai ce ma wani ya zo ya karanta littafin shi ba, bai ce ma a'a aiki yayi ya ajiye. Dole ka kowane ne kai za karanta ilimin hadisi shi ka je ka ce Albani ya ce kaza.
Ya salam.
Wani malamin mu Sheikh Dr. Mahmud Tahan, kuskuren da ya samu laifi kenan, mutumin Suriya ne. To su ba sa shiri da Sheikhul Albani, inda kana da tasawufanci ko ash'ariyanci baya sassauta maka ko kaɗan. Ya zo ya yi turuku takhrijul hadis, muna karatu kulliyatul hadis, malamin mu ne. Yayi littafi game da hadisi tun daga farkon littafin har ƙarshe, ko sunan Sheikhul Albani ko so ɗaya bai kawo ba, ko ya zarge shi ko ya yabe shi. Ana karanta littafi aka ce a ai ba yadda za a yi mutum ya yi magana game da ilimin hadisi halin da ake ciki shekaru 30 baya 40 sai ya kawo Albani ko ya zarge shi ko ya yabe shi. Rashin kawo sunan shi ko ɗaya a ciki yana nuna akwai matsala tsakanin ku da shi.
Kaji ilimi.
Ilimi ke da nan aka tabbatar. Turku takhrij hadis Da mustalah al-hadis, mutumin Suriya ne, ba sa shiri da shi ne. Gashi Masar har yanzu manyan malamai muna kallon su, muna kallo ana tambayan su, wani wanda da shi za ba Shehul Azhar, she bai samu sa'a ba. Ana tambayan shi, to me kuke cewa game da Shehul Albani, bal Ustaz Albani kuma ya girme mishi. Mutum ne wanda yake sa'ati gyaran agogo ya iya mini ne. Kaga abin da ake tambaya daban, inda ya je yana magana daban. To baka da abin da zaka ce kenan, baka da abin da zaka ce kenan. Eh. So nawa abubuwa da an kana biya sai in dai zaka karanta to zaka yi gyara, in zaka karanta to zaka yi gyara. Ga shafuka da fara wannan littafin zuwa yanzu zaka ga shafi guda nawa. Shi wannan ayi kaza, wannan ayi wahami kaza, wannan ayi shi kana kai ta rubutawa, kana rubutawa, kana rubutawa. Ai ba masumi ba ne ba. Me amfanin kai da ka karanta mustalah al-hadis? Me amfanin da kake cikin ilimin hadisi din? Kai ma kai karanta inda gyara, inda za a gyara a gyara, amma ka girmama wanda ya cancanci a girmama. Eh, kowane ne kai baka isa ba, dole ka girmama. Manzo Allah ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Abinda ake ciki kenan. Ai kun ga shafuka guda bakwai ko ta maganganu game da wannan hadisin da muka karanta. Za a ziyarci kabarin annabi ko ba za a ziyarci kabarin annabi ba, za ana ma'ana za a yi tabarruki ko ba za a yi ba, za a yi menene ko ba za a yi ba. Malamai, manyan malaman Ahlus sunna fa, su Hafizu Zahabi, su wane ne da wane ne, su Imamu Nawawi, duk manyan manyan Ahlus sunna. Amma kana zaune ka zo ka zauna da daddare ka je ka jefar ka, ya za ka yi ka san abin da ake ciki? قال أخبرنا مروان بن محمد عن سعيد بن عبد العزيز قال لما كان أيام الحرة. Wannan mu'jiza kenan da Nana Aisha ta ce a huda sama har zuwa sama ba kariya tsakanin kabarin manzon Allah da sama, abin da ta faɗa musu kenan. To wannan Sa'id ibn al-Musayyib ne da aka yi yaƙin Harra, ya ce kwana uku masallacin Annabi ba kowa ciki, ba kiran sallah, ba ta da ikama, shi kuma yana ciki bai fita ba. Yaya kake ka san lokacin sallah ya kai? Ya ce da lokacin sallah ya kai sai ji hamhama daga kabarin manzo Allah, hamhama, hamhama muryar doki, mana ƙara, sai ya ji motsi, sai ya san lokaci ya kai, kiran sallah kenan, sai ya sallah, sai ya san azhar ya kai, la'asar ya kai, magariba, isha. قال أخبرنا مروان بن محمد عن سعيد بن عبد العزيز قال لما كان أيام الحرة لم يؤذن في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا. Kowa an je harra, an je tashin hankali, babban masifa ce, Allah ya kiyaye. Walam yaqum walam yabrah Sa'id ibn al-Musayyib fi al-masjid, shi bai gushe ba yana cikin masallaci. Wa kana la ya'rifu waqta as-salati illa bi hamhamatin yasma'uha min qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hamhama, in aka asalin hamhama muryan doki kenan, sai ya ji motsi a ciki, da ya ji motsi ya san kiran sallah, lokacin sallah ya kai kenan, sai ya azhar. Da lasar ya kai sai ya ji wannan magarba so biyar haka zai ta ji har aka yi kwana uku. Sannan da aka gama duk abin da ake yi, aka sake dawowa masallacin, rayuwa ta koma yadda take da. To hadisi na ƙarshe na cikon 100 shine قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني خالد هو ابن يزيد عن سعيد هو ابن أبي هلال عن نبيه ابن وهب أن كعبا دخل على عائشة، يا شيخ وجنة عائشة، فذكروا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كعب، أنا مغنى منذ الله سي كعب يتي ما من يوم، باب وترانا ذات هودو يطلع إلا نزل 70,000 من الملائكة حتى يحفوا بقبر النبي صلى الله عليه وسلم يضربون بأجنحتهم. Yace duk garin Allah ya waye mala'iku 70,000, 70,000 za su kewaye makabarin manzo Allah suna karkada kafaɗinsu, da yamma su tafi, gobe kuma wayansu su taho, Haka za a yi har ranar tashin alkiyama. In aka buɗe kabarin manzo Allah zai fito tsayuwan alkiyama, mala'iku 70,000 za su zo su raka shi. Yadribuna bi ajnihatihim wa yusalluna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hatta idza amsaw araju wa habata mithluhum fasana'u mithla dhalik hatta idza shaqqat anhu al-ardu kharaja fi 70,000 min al-mala'ikati yazuffunahu. Zifaf, ka san da ake raka amarya iza zuffatil arusa, in aka gama biki za a kai amarya, za ta tare, za a kai ta gida, ya take ake ya ake
Raka ta ake da yawa.
A ba tura ta ake yi, kewaye ta ake, tana tafiya ta alfarma, tana tafiya kowa na mai ita, saboda ita ake kallo nan. Sallallahu alaihi wa sallama. Hadha akhir, wannan shine ƙarshen hadisi na 100 da muka karanta cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ka'idan da manyan malamai ke tafiya a kai cikin irin waɗannan abubuwan, duk ina gani ce wannan hadisi akwai kaza, wannan hadisi akwai kaza, sai aka ce hadisi da ba za a karɓe shi ba ya kasu kashi biyu, ko mardudun li saqtin ko mardudun li ta'anin. Amma mardudun li saqtin ya ce shi al'amarin shi yana da sauƙi, shine al-irsal aw al-inqita aw al-i'dal aw al-ta'liq aw al-tadlis. Wayannan guda biyar su ne mardudun li saqtin kenan. Abin da yasa aka karɓan su, an samu gibi a cikin sanadin. Gibin ko ya zama da tabi'i ne ya daga hadisin, to ya cire sahabi, ko mutane biyu babu, ko kuwa ta'liqi ne. Suka ce waɗannan duk suna da sauƙi. Me saukin su? Suka ce in aka zo wajen fada'ilul a'mali akwai waɗansu abubuwa da ana sassauci a kai. Fada'ilul sai suka kawo, suka ce ana aiki da hadisi da'ifi fi fada'ilul a'mal da sharati kaza da sharati kaza da sharati kaza. To lokacin da muke zafin kai, duk abin da Sheikhul Albani sai mu faɗa, to sai aka zaka ce a'a, abin da malamin ku yake faɗa ɗin nan fa magana ce ɗaya cikin maganar manyan malamai, to don me kuka rusa, kuka tura duk wata magana kuka kawo ta kuka kafa? Yana nuna kuna da jahilci kenan. Eh, yana nuna kuna da jahilci. Malamai suka ce fada'ilul a'mal, sai wani wayansu malamai sai a babu wani fada'ilul a'mal, hadisi da'ifi hadisi da'ifi ne. Suka ce ai raunin ya karkasu, wani raunin yana da sauƙi, wani raunin yana da kaza, wani duk haka ake bin su. Da suka zo suka bibbi wani hadisi da muka karanta nan, suka ce ai wannan hadisin cikin tawassulul wasila Ibnu Taymiyya ya ce kaza. Suka ce Ibnu Taymiyya maganan da yayi duk akan wani rawi ne, bai yi magana kan sanadin Darimi ba, bai yi magana kan sanadin Darimi ba. Sanadin Darimi ya sha bamban da sanadin wancan da ya raunana. Aka ce to ai ga Shehul Albani ya rauna ya ce kaza kaza, wane kaza kaza, ka ce wane kaza da ka ce Shehul Albani ya ce da'ifi ɗin nan ne, ɗauko littafin shi kaza ka duba wane ɗin nan me ya fada a ciki, ya ce kuma sika ne. To kaga abu ya rikice, abu ya shiga, suna ya fi dubu za ka yi haddace duka. In ya zama na Imamul Bukhari an ce mishi auhamul Bukhari, to wani malami ne kuma ba za a mishi gyara ba? Ba malamin da ba za a mishi gyara ba. An fahimta? To sai ya zamana duk sa'an da ka saba da malamai ka yarda da su, abin da suka faɗa shine gaskiya, abin da suka faɗa shine daidai. Ba ka da iko, ba ka da dama, ba ka da ilimin da za ka bincika ka gani ya aka yi. Shekul Albani da kanshi yakan na raunana hadisi ya zo kuma me ya sahaha, yana sahaha hadisi ya zo kuma ya me. Matsala ce ta ƙwaƙwalwa, in kai in abu ya shige ma duhu ko baka gano shi ba, dole ka zantar da hukunci. In kuma ka sake bincike shi ka zantar da hukunci. Abin da ake so a yi karatu. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum wa bima kuntum tatakasaluna wa bima kuntum tatakasalun wa bima kuntum tadrusuna. Ai karatu abin da aka ce kenan. Iqra. Bani surat Iqra.
Aka ce iqra, kai karatu, ka karanta me? Hazful maf'ul yufidul umum. In aka ce i karatu, karanta, karanta fikihu, an nuna maka me? Karanta nahawu, an nuna maka me? Karanta tafsiri, an nuna maka me? Sai aka ce yi karatu, karanta, yi karatu. Kai me? Kai komai, amma da sharaɗi guda ɗaya, bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba haka ba ne ba? Suratul Alaq, bismillahir rahmanir rahim. Iqra, kai karatu. Ka karanta sciences, ka karanta technology, ka karanta duk karatu ka karanta. Har nuclear ka karanta, har AK-47 ka karanta. Amma da me? Bismi rabbika, bismi rabbika allazi khalaq. Da sunan Allah Ubangijinka da ya halicci bayinsa. Ubangijinka da ya halicci bayinsa ɗin nan, in ka karanta AK-47 ya ce kar ka yi zalunci da shi. Allah madaukakin sarki shi ke siffantuwa da siffofi guda biyu. Kawi azizun, azizun rahim. Ba haka ba ne ba? In mutum yana da buwaya, me zai yi? Dagawa zai yi. Amma Allah kuma yana siffa ta rahama. Yana da wannan, yana da wannan. Inda ake bukatan wannan nan za a, inda ake bukatan nan za a yi. To da duk wanda zai karatu ya karanta bismi rabbikal ladzi khalaq, shikenan duniya ba za ta shiga wannan hali da ake ciki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da suka karanta bismi rabbikal ladzi khalaq, ba an yaki ba, sun yaki, an yaki da su ba, yaya aka karasa? Ana tsokanan su, ai musu kaza, ai musu kaza. A ce ya manzo Allah ya zaɓe, ce ba a yi min izini na yaki ba. A'a. Eh? Ba a yi min izini na yaki ba. Sai ku yi haƙuri. Har Allah zai saukar da uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim allazina ukhriju min diyarihim bighairi illa an yaqulu rabbuna Allah. Uzina lillazina yuqataluna, waɗanda ake yakansu, ana zaluntar su, yau an ba su izini su yaki waɗanda ke yakansu. To, yaki da za a yi bismi rabbikal ladhi khalaq. Fara yaki ma bismi rabbikal ladhi, sai da ubangijin ka ya ba da izini. To sa'an nan da kai shiga yaki din, za ka yi ne da izinin Allah. Za ku je yaki, kar a kashe tsofaffi, kar a kashe mata, kar a yi kaza, kar a kona musu kaza. To bismi rabbika kenan. Kana karatu da sunan Allah. Allah ya ce kai kaza, Allah ya ce kar kai kaza. Duk sa'an da rayuwa ta tafi a haka, ba za a samu wannan matsaloli da ake ciki ba. An fahimta? Mun manta yaƙin Muwatta, an manta Muwatta kenan ko? Mun manta jihadi a cikin Muwatta, yaki kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Ba haka ba ne ba? Ba a kashe mata, tsofaffi in ba suna ba da shawara cikin wajen arna ba ne, ba a kashe su, ba za wanda ke cikin cocin shi yana cikin wurin ibadarsa ba za a yi masa komai ba. Banda addinin musulunci wa ina aka taɓa samun wannan? To shine mana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In za ka karanta fikihu, ka karanta da sunan Allah. Hadisi, ka karanta da sunan Allah. Tafsiri, ka karanta da sunan Allah. Nahawu, lugha, menene, technology, likitanci, komai ka karanta da sunan Allah. In ka karanta da sunan Allah, to shine abin zai alfano, za a samu amfanin abin, a kauce ma cutar da ke cikin abin. Amma in ka karanta ba da sunan Allah ba, da sunan shaidan, ba yadda za a yi a tsira daga sharrin wannan abin da aka karanta. Iqra, ya za a yi? Ba yadda za a yi a tsira daga sharrin wannan abin. Wanda ya kirkiro bindiga ba ya kirkiro bindiga ba ne don a yi harbi ba? Shi ina ruwan shi da kar a yi zalunci? Ba ruwan shi da kar a yi zalunci, saboda shi kanshi akan zalunci yake. Ba haka ba ne ba? Har sahabbai suka gama rayuwarsu duka, musulmai duk suna maganganun da suke yi, musulmai su ne 'yan ta'adda, har rayuwar sahabbai ya kare, ta kare. Har lokaci aka zo duk babban makami wajen musulmai shine me? Takobi, kibiya, takobi, sanda, menene da menene su ne.
Suwa suka kirkiro bindiga? Suwa suka kirkiro wayannan baki ɗaya? Su suka kirkiro. To su kuma ba su karanta da sunan Allah ba. Allazi khalaq, wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, ya halicci dan adam. Iqra, ka karanta, wa rabbukal akram, Ubangijinka shine yafi girma. Allazi allama bil qalami, wanda ya sanar da alkalami, ka yi rubutu ka karanta. Kiwuya ba abin da za ka samu a cikin kiwuya. Eh, balle malaman hadisi suka ce ba yadda za a yi ka samu ilimin hadisi sai kana sai da kiwuya ba zai yiwu ba, sai ka yi rubutu, ka rubuta wannan, ka rubuta wannan, ka haddace wannan, wannan ya ƙwace, ka dawo da shi, ka rubuta wannan, ka rubuta wannan. Har yanzu duk duniya babu littafin da zai sauko kasuwa nan da nan a wasa shi kamar ilimin littafin hadisi. Duk inda ake littafin hadisi baya saura kasuwa. Yasa duk malamin hadisi kuma baya iya aje kuɗi. Kullun za a ga sabo, kuma kullun ana buƙata littafin hadisi kenan. Duk wanda ya san wannan ya san da haka. An fahimta? Amma da kiwuya da menene da menene, a ba zai taba yiwuwa ba. Kiwuya a cikin ilimi duka ba balle ilimin hadisi ba zai yiwu ba. Za ka haddace ya ƙwace, ka sake haddacewa, za ka rubuta, ka kwana kana rubutu, ka rubuta wannan, ka rubuta wannan, ka rubuta wannan. To sa'an nan kana nan kana nan sai Allah ya zo ya tarfa ma iliminka albarka. Shine ai mu ad-Daraqutni, ad-Darimi, Imam al-Bukhari, Imam Muslim, an-Nawawi, at-Tirmidhi, kowanne a cikin su ba wanda ya je kwanta ya samu abin da ya samu. Sai da aka kai kawo, ka tashi daga nan har Sokoto zaka je ka jiyo hadisi ɗaya. Eh, zaka je ka jiyo hadisi ɗaya. Yana tafiya tirya tirya yana sauka, me ya sauko da kai masa kaza kaza, hadisi na ji daga manzo Allah aka ce wani ne ya ce, aka kawo mishi da sanadin da komai, ya ce shikenan ka sauka mana ga, ya ce a'a abin da ya kawo ni kenan zan koma. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, shi ya sanar da dan adam abin da bai sani ba. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam tabbas ya ce inna al insana, inna al insana jinsul insani kenan. Duk dan adam inda ya samu wadata to zai tsagawa, zai tsagawa. Tunda ba da sunan Allah yayi karatun ba, ba da sunan Allah ya shiga ofis ba, ba da sunan Allah yake mulki ba, ya shiga ofis ne don ya samu kuɗi, don ya samu mulki, ya shiga rayuwar ne don ya tara kuɗi, don ya tara mulki. Ya za a yi a zauna lafiya da shi? Ya za a yi a huta da shi? Ba tunaninsa, ba komai cikin tunaninsa sai yaya zai ya tara kuɗi. To duk sa'an da kuɗi ya tashi kan biyan buƙata ya zama na tarawa, shi kenan rayuwa ta shiga wahala. Ba zai taba wadatuwa ba, ba zai taba wadatuwa ba, don tarawa ake, ana lissafi, ana da kaza, ana da kaza, ana da kaza. To duk sa'an da ka samu ka shiga ofis, kai ke da jagoranci a cikin wannan rayuwar, duk abin da ya shigo hannunka kafin ka tunani, kafin ka tuna talakawanka ko waɗanda suka kai ka wajen ko waɗanda kake ma jagoranci, daga kai sai matanka sai 'ya'yanka. Kuma ba ran da za ku wadatu balle ku ce bari a san matalakawa. Duk abin da ya zo tunaninku ya za ku yi. Tun naira 10,000 na isan ku har aka zo miliyan 10, sai kun kara sai ya kai biliyan. Kuna so duk abin da za ku yi a kashe makudan kuɗi saboda a huta, a ji sanyi a rai. Kuma da wayan na za a yi a gama kuma ba za ta jin sanyi a rai ba. Kullun cikin tashin hankali ake, kullun cikin wahala ake, kullun cikin rashin kwanciyar hankali ake. Saboda me? Baka shiga ofis da sunan Allah ba, baka shiga makaranta da sunan Allah ba, aikin da kake baka shiga da sunan Allah ba, baka yi noma da sunan Allah ba, baka ba abin da kake bismi rabbikal ladhi khalaq. To shikenan sai Allah ya sa ido yana kallon ka, ina zaka? Duk inda zaka je zaka dawo, anna ila rabbikal muntaha, alaysa kazalik? Innal insana la yatgha. Al insana aka ce menene al insan?
Jinsin ɗan adam.
Eh?
Jinsin ɗan adam.
Al-insan,
Mai mantuwa.
al-insan kulliyun ne ko kullu ne? Al-insan ka ce mutum, afraduhu ɗaya ɗayawansa shine wa? Ni da kai da ita da shi da shi da shi, ba muke nan ba?
Haka ne.
Shine muka zama mutum. Akwai bambanci da ka ce mutum da ka ce kujera. Mutum kulli ne ko? Afraduhu ni da kai da i da shi da ita da menene, kowanne a cikinmu afradin ya mutum ne, ba haka ba ne ba? Amma kujera fa kullu ne. Ka ce kujera ko teburi, ba za ya taba zama kujera ba sai an samu katako da kusa da sinadarin hada katako da katako da leda da mai, she sun hadu she su zama mai. Amma an ka ɗauko katako fa, za ka ɗauko katako ka ce kujera? Za ka ɗauko kusa ka ce kujera? Za ka ɗauko kaza ka ce kujera? She sun hadu she su ba da kujera. Amma kowane ɗaya a cikinsu bai isa a ce masa kujera ba. Amma al'insanu fa
Kulli.
afraduhu ɗaya ɗayawansa kowane ɗaya mutum ne. An fahimta? Innal insana la yatgha, zai tsagawa, an ra'ahu staghna. Amma fa duk abin da kake, inna ila rabbika ruj'a. Eh, inna ila rabbika ruj'a. Duk inda kai ka gama zaka koma ga Allah. Ara'aita allazi yanha 'abdan idza salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit taqwa, ara'aita in kazzaba wa tawalla. Bar abashi haka sai muna da hadisi ɗaya da mun gama wannan hadisai guda 100 ko? To sai kitabul ilmi kenan ko? Kitabul ilmi, babu tiba'is sunna. Naku ba kitabul ilmi wannan akwai. Eh, babu tiba'is sunna. Aka ce ilimi farkon babi shine bin sunna. Eh? Marudu li ta'anin? Ai mun karanta su, kullum muna karanta su. Wanda aka samu ma'ana makaryaci ko wanda ake zargi da karya ko mai fiski ko fasiki ko dan bid'a ko jahala, waɗannan bayan da za a yi su gyaru. Shi yasa za ka ga malamai masu ilimi suna kawo hadisin bai samu sanadi ba, shi sanadin da yake mursali ko munqati ko mene sai kawo shi fi fada'il al-amal. In ka ce ai kai baka yadda da fada'il al-amal ba, to don me wani ya yadda? Don kai baka yadda ba sai me? Sai me? Ai ba za a zama yara ba yaranta ake yi ba. Yaro ne komai ya gani sai me? Sai shi komai sai dai shi, ba haka ba ne ba. Wannan matsala ce ta ba. Wannan matsala ce ta ilimi. An fahimta? Qala akhbarana Abu Asim qala akhbarana Thawr bin Yazid qala haddathani Khalid ibn Ma'dan ana Abdurrahman bin Amr an Irbad bin Sariya qala yaci salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salat al-fajr. Manzon Allah yayi muna sallan asuba salat al-fajr. Thumma sa'an nan bayan an idar da sallah wa'azana mau'izatan balighatan. Ina ma'ana mau'izatan balighatan? Wa'azi kai matuka. In muka ce mau'izatan balighatan mai zafi fa, saboda mai zarafat min hal'uyun wa wajlat min halqulub. Wa'azi mai zafi ya yi gargaɗi da suka ga wannan abubuwan da manzo Allah ke faɗa. Anya ko manzo Allah baban kwanta yake yi mana ba? Zarafat min al'uyun, idanu duk suka kwarara awaye. Wa wajilat min alqulub, zukata duk suka kada suka ji tsoro. Fa qala qa'ilun, sai wani cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, wata riwaya fa qulna ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Inda manzo Allah ke shiga yana fita yake faɗo, anya kuwa baban kwana manzo Allah ke yi mana ba? Fa'ausina, ina mana fa'ausina?
Me bambanci tsakanin wasiya da mau'iza baliga? Wa'azi ake muku, mau'iza baliga mai zafi, mai kai matuka, mai ratsa jiki, mai menene. To anya ko manzo Allah ba ban kwana yake mana, to manzo Allah kai mana wasiya, ina ma na kai mana wasiya. Na tunda alaman tafiya ce, ba baya buƙatar a ce kaza a yi ka a dora mu akan abin da in an dora mu magana ta kare. An fahimta? Fa'ausina. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallahi, usikum bi taqwallahi, ina yi muku wasiya da tsoron Allah. Manzo Allah da zai bar duniya na Fatima ta zo, me ya ce? Usiki bi taqwallah. Ma hiya taqwa? At-taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wa ghadabillahi wiqaya. Ka samu kariya ka sa tsakaninka da azaban Allah da fushin Allah, shine taqwa. Was-sam'i wat-ta'a, da ji da bi. Wa in kana abdan habashiyan, ko da bawa ne bakin bawa aka ɗora muku, to kada a yi saɓani, a ji a bi, matukan ba ya umuri da saba Allah addini ba ne. Fa innahu, cewa yadda al'amarin yake, may ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. Wannan ba mu'jiza bace ta manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Eh? Fa innahu may ya'ish minkum ba'di, bayana wanda ya rayu, fa sayara ikhtilafan kathira. Haka ya faru ko bai faru ba? Mu'jiza kenan ta manzon Allah, ya ba da labarin abin da zai zo bayan shekara 1000 da wani abu. Yanzu ana cikin ikhtilafan kasiran ko babu? Ana ciki. To menene zai kare mu daga halaka na wannan ikhtilaf? A ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyina min ba'di, addu alaiha bin nawajis wa iyyakum wal muhdathat fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Wa qala Abu Asim marra wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Farko in mutum yana so ya kare abu sai ya riƙe da hannu, in yana so ya kare rikewa da shi sai ya mai ya manna ƙirji, in yana so ya kai ƙarshe sai ya ciza da hakori. Ya ce addu alaiha bin nawaji. Wannan sunnar da manzo Allah ce ina muku wasiya ku riƙe da ita ɗin nan, in za ku iya cizawa ma ku ciza. In ka riƙe da hannu za a iya bugewa, a kirjinka za a iya bugewa, amma abin da ka ciza da hannu sai dai a cire da akoran baki ɗaya. An fahimta? Fa alaikum bi sunnati. Alhamdulillah, alhamdulillah, zalika fadlullah yuti man yasha. Komai na zuwa munasaba sai ga Buhari mun kama, sai ga Tirmidhi mun kama, sai ga yanzu mai cikin mai ake ciki. Ka gani ko? Waɗanda suka kare wannan rayuwar, suka kare manzon Allah, su yi maulidi? Ma'ana mun fi su san manzon Allah kenan, mun fi su kare manzon Allah kenan. To wanda ya maulidi ya za ka yi da shi? Eh? Ya za ka yi da shi? Za ka yi fada da shi ne? Waɗanda suke maulidi ɗin nan sun kasu kashi uku ne fa. Akwai malamai, akwai mutane ne wanda aka yi tafiya ta yi tafiya, aka zo aka tabbatar da cewa gaskiya wannan bid'a ce. To amma ya za a yi an saba ana yi shekara da shekaru an kora. To shine suna faman gyara abin. Ai fama muke yi mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu kan son manzon Allah, akan bin manzon Allah, kan menene kaza kaza. Ba haka ba ne ba? Suna neman a'azar, suna neman a gyara abin. To ya za ka yi da wannan? Shine kai ma kuskuren da za ka yi kake yi shine aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Sai ka zo to wanda ya maulidi dan yana murna da haihuwar manzon Allah sai ka saka shi wuta kenan fa. A ba haka ba ne ba? Eh? Da a Mutum ya ce muna murna ne da haihuwar manzon Allah, zai ce ya yi bid'a, zai shiga wuta. Ma'ana murna da haihuwar manzon Allah zai shigar da mutum wuta? Eh? Shi sa da'awa da wa'azin suna bukatan ƙwarewa a ciki, ka fahimci menene za ka yi. An fahimta? Suna faman gyarawa, suna faman gyarawa, don ba yadda za su yi. An shekara nawa ana yi, an sa mutane, an kafa guya menene da menene, ya zama hanyar cin abinci. To ya za su yi? Nan me ake ba, me ake nan? Je Masar, je Maghrib, je ƙasashen Larabawa ka gani irin abubuwan da ake yi. Sa'an nan na farko kenan. Na biyu, waɗanda su ba san abin da ake ciki ba, haka suka saba, aka suka ga ana yi, aka ce musu shine son annabi. Don Allah za a ce maka son annabi, ko wannan abin aka ce ma son annabi ne, addu alaiha, to ya za ka yi da shi? Haka aka karantar da shi, aka koya masa. Kuma duk manyan malaman gari abin da suke faɗa masa kenan. Yaya zai iya san wannan bid'a ce? Eh? Faɗa da shi ya zama mai ba ta lokaci. Sa'an nan waɗanda suke kambama abin, saboda ya zamo musu hanyar cin abinci, ba ran da za su janye wannan, su kuma fada da su ya zamo mai ba ta lokaci. Lokaci ya cika ko? To shi kenan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alayt. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.